Bati ma razaqnakum wa amalu saliha, cewa ku ci daga tsarkakan ayyuka kuma ku yi kyakkyawan aiki. Saboda haka duk wanda ya ji irin waɗannan abubuwan, a'a in an yanka nama banda kafarsa, a in an yi wane ne kaza mai kaza, ko kuma ga ya za a yi da jinin, to wannan abin dama harka ce ta bokanci. Kuma idan ba dan an rena miki wayo ba, ko an san cewa baki karatu ba, ko kin guje wa islamiyya, ko kuma kina ganin kwalin da yake hannunki na digirinki ko na masters ɗinki, ko kuma na wato masters digiri, kin yi digiri biyu kin zama dakta, ko kin zama professor ko wani abu, wato sai a zo a kawo miki wani abu na renin hankali. To wannan kwalin naki wallahi in baki abu na addini ba, baki yarda da Allah ba subhanahu wata'ala, ranar alkiyama ba zai amfana miki ba. Saboda haka yan uwa, Allah ya yarda mu je mu yi karatu irin na zamani, babu laifi a cikinsa. Domin me? Domin shi karatun zamani wato karatu ne wanda zaka koyi sana'a, za a zama cewa wato kana tafa da wayewarka, wani ba zai zo ya raina maka hankali ba, kuma hanya ce da zaka iya isar da sako. Yanzu duk wacce ta je ta yi karatun boko ta zama tana da English lafiyayye, za ta iya pronunciation ɗin kalmomi irin yadda suke. Yanzu a zo a karanta aya za ki fassara da turanci, waɗanda ba sa jin wannan yaren na larabci ko na Hausa sai na turanci, dan Allah ita wannan ba za ta isa musu da sako ba? Ta yi gudunmawa ko ba ta yi gudunmawa ba? Ta yi gudunmawa. Inda za mu san ai yadda da a koyar da karatu, akwai matar da wato manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mata koyar da Hafsa ta waida. Kenan za a iya koyan karatu bayan karatun wannan na addini, za ki iya koyan karatu na zamani, za ki iya koyan karatu na sana'o'i. Allah ya yadda, Allah madaukakin sarki bai zalunci bawa ba. Wa mallahu yuridu zulman lil alamin, Allah tabaraka wa ta'ala baya nufin ya zalunce mu. Wa ma rabbuka bizallami lil abid, Allah madaukakin sarki baya zalunci. Inna Allah la yazlimu misqala zarra, Allah baya zalunci daidai ne misqala zarra. Saboda haka hatta abin da za mu karu da shi a rayuwar mu ta duniya, Allah ya yarda mu je mu koya. Bari in daɗa ba mu misali ku gani dangane da cewa ilimin boko ya halatta mu je mu yi shi. Wata rana Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallama ya ce wa sahabbansa su daina yin abin da suke na auren aura ma wato bishiyar dabino wani iri na dabinon daban. Sahabbai suka ce sam an wata, suka ji magana Annabi sallallahu alaihi wasallam suka bari. A shekarar da dabino ya nuna aka kawo Annabi sallallahu alaihi wa sallama, sai ya ga kowane kwano ko kowane tasa ko kowane mazubi da aka kawo dabino bai yi kyau irin yadda ya saba ba. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallam ya ce a'a, ya kuma dabinon ku haka? Ma'ana ba haka ya saba gani ba. Sai suka ce ya Rasulullah, dama aure muke yi a tsakanin wato shi dabinon nan, mu haɗa wani dabino da wani irin dabino sai yi kyau, ya yi bula bula, ya yi zaƙi, ya yi kaza, ya kaza, ma'ana suka yi bayani. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce na'am. Sai suka ce to kuma da ka hana mu ya Rasulullah, muka maka biyayya, muka ji abin da kace, domin duk abin da kace mu ya Rasulullah wallahi za mu yi, ko da abin da ya shafe mu ko ya shafi iyayen mu ko me ma, ba wanda ya kai sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama wajen bin umarnin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Wuyatta ya rufe bakinsa mai daraja sallallahu alaihi wa sallama, su kuma sun riga sun ɗauka sun gama. In yana magana sallallahu alaihi wa sallama, saboda nutsuwar da suke yi su ɗauki wannan karatu, kai ka ce an ɗauko tsuntsu an ɗaura a kawunansu. Suna masu biyayya, suna masu ladabi, suna ba da kyakkyawan wato ji, domin sai da kyakkyawan ji za a yi kyakkyawan wato, da kyakkyawan sauraro za a yi kyakkyawan ji, a yi kyakkyawan wato karatu, a yi kyakkyawan rubutu, kuma an nemi kai bayani ka iya bayani mai kyau. Amma in tun asalin baka yi kasa kunne ka ji ba, kana rawar kai, ko kin je ajin islamiyya dama kawai kin je cikon benci ne, gani kika yan unguwarku suna yi kika tafi, ba don ki koyi addinin ki samu tsira gurin Allah ba. To ko ana karatun ke ba abin da ya dame ki ba ne, kin ɗauko waya kina chatting, ko kin ɗauko waya kina ta wani abu makamancin haka. To dan Allah, Allah bai halicci fa zuciya biyu a jikin ɗan adam ba. Ma ja'ala Allahu lirajulin min qalbayni fi jawfi. Allah bai sanya wa wani mutum zuciya biyu a cikin wato abin nan ɗinsa ba, kirjinsa ba. To ta ina zaki iya ki fahimci wannan karatun tsakani da Allah? Saboda haka dole sai mun yi nutsuwa a wajen ma sauraron karatun. To sahabbai suna da irin wannan, suka ce ya Rasulullah, sai muka maka biyayya. To shine abin ya zama haka. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, sai ya ce antum a'lamun nas bi dunyakum. Ya ce ai ku kuka fi sanin wato mutane harkar duniyan ku. Kenan mutum da zai je ya koyo karatu domin ya sami ilimin ƙasa, misali kamar geography, ko ya je ya koyo ilimi na science, ko ya je ya koyo biology, ko ya je ya koyo duk wani abu da zai zama cewa ya ƙari mutane, wato ya amfane shi a rayuwarsa ta duniya. Allah maɗaukakin sarki ya yadda ya yi, amma ya sani cewa akwai wanda yake shine faradu aini, kamar yadda mai ahalari yake faɗa, ya ce awwalu ma yajibu alal mukallafi Tashihu imanihi thumma ma'rifatu ma yusluhu bihi dinahu ka ahkamis salati waz zakati was siyami. Duk abin da zaka je ka yi na karatu, duk abin da zaki je ki yi karatu, wallahi musulunci bai miki bakin ciki ba baiwar Allah. Ki riko takardar ki mai kwari a harkar catering, a harkar sake-sake, a harkar koma a menene na ilimin zamani na boko. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce antum a'lamun nasi bidunyakum. Babu laifi a je a yi, amma ki sani addini yana gaba. Kada a zo a ce miki ya farillan alwala, ya farillan sallah, sai kuma a ji cewa babu bayani. Yaya za a yi a gyara wato imani? Ya zaki ki san cewa Allah madaukakin sarki yana da wato sunaye kyawawa, yana da siffofi wato tsarkaka. Allah madaukakin sarki shi kaɗai ake bauta. Kin san kashe-kashen tauhidi, cewa Allah madaukakin sarki shine mai halitta, shi ya samar da dukkanin halitta, shi yake wato renanta, ya raya ta, ya kashe ta a san da ya ga dama, kuma zai tashe ta wani yayi na daban. Kin san wannan tauhidin? To kin san tauhidin cewa kuma ba a bautar kowa sai shi, ba a juyar da bauta komi kankantar ta a juya ta zuwa ga wani. Hakan nan duk ayyukan da Allah madaukakin sarki ya ce mi na ibada ba a yin su zuwa ga wani. Kamar me? Kamar misali sallah, kamar addu'a. Allah bai yadda ki roki mala'ika ko ki roki Annabi sallallahu alaihi wasallam ko ki magiya da sunan wani ba sai shi. Kamar yanzu misali kina son a miki abu, ya halatta kice dan Allah dan Annabi ba. Wallahi da manzo zai ji ki sai ya miki kwabe ki, ya gyara miki tauhidi, saboda ba za ki hada shi da Allah ba. Allah daban, halitta daban. Allah ya fi ƙarfin halitta, ta'ala Allahu an zalika uluwan kabira. Allah ya fi ƙarfin yayi daidai da halittarsa. Laisa kamislihi shay wa huwa samiul basir. Duk wanda ya hada Allah da mala'ika ko ya hada Allah da wani manzo, mala'ikan ya kasance mala'ika wato makusanci, ko manzon nan ya kasance manzo ne wato mursali, annabi mursali, wallahi yayi shirka. Wata rana wata yarinya a cikin wato yara 'yan mata sun zo gurna na Aisha suna taya ta wato ɗebe mata kewa, ana nishaɗi ranar sallah. Dan Allah tabaraka ta'ala baya nufin ya sanya mu kaman mala'iku. Allah madaukakin sarki ya san ya halice mu mutane, sai ya ba mu ranar da za mu ɗan yi nishaɗi a ɗan sarara. An gama azumi, an sami certificate insha Allah, an yi tsawon daren Lailatul Qadar insha Allah, an samu wato daren da Lailatul Qadar khairun min alfi shahr insha Allah. Lokacin sallah ya zo, sai a ba da dama za a ɗan yi kaɗe-kaɗe, za a ɗan yi waƙe-waƙe, amma da sharaɗin maza ba su taru ba, ba ɗauko mai bidiyo ba, wata ƙauki ba za ta ɗauka a waya ba, ba gala kika tafi ba, ba wani stadium kika je kika gayyato Gwanja, ko kika gayyato wani shedan, ko kika gayyato wani iblis, ko kika gayyato wani ifritin minal jinni ko minal insa. Allah bai yarda da wannan ba. Ba haɗuwar maza da mata, iyaku kaɗai ne mata abunku. Ya halatta a ga an yi kwalliya, an saka abubuwa, kaya masu kyau, an nishaɗi, an ci abinci mai daɗi, an sa kiɗa, an yi ko shantu ko na makamancin haka. Ba wanda zai haramta wannan. Me yasa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce da'ahuma ya Ababakar, a'a Ababakar, babu ruwanka, ƙyale su. Fa inna likulli qaumin id, duk mutane suna da ranar biki, wa hadha yawm idina, ranar sallah ita ce ranar idin mu, a ba su su sarara. To da wannan ranar ta zo, wata da daɗi ya kwashe ta, kun san mu fa ba mu iya abun ba. Wani in kika bashi farce kika ce ban Allah dan tsotsinan, to da izinin Allah sai ya cinye miki hannun gaba ɗaya har gaba nan gurin, saboda tsabar zaƙewa mu dan adam kenan, dole sai ana saiti. To dan Allah ku ga min, idan ba ma zuwa makarantar islamiyya muka ce mun je wala daina wala na daina, shikenan ba za a rinƙa ba. Wanda muka sani ma zubewa zai yi, zubewa zai yi bayin Allah. Saboda haka baiwar Allah nan tana dan waƙe-waƙenta can da wato waƙa ta kwashe ta, sai ce wato wafina nabiyin ya'lamu ma fil gadi. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya zabura, sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya zauna ya ce ke da an ki hazal qawl, ya ce kar ki ƙara faɗa wannan magana. Babu wanda ya ki tsanar a yi shirka irin annabawa, irin manzanni, saboda sun san girman Allah. Bayan da za a yi ka haɗa Allah da wani, su kuma su ji suna zaune lafiya. La'allaka bakhi'un nafsaka Allah ya kunu mu'minin. Wallahi saboda yanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya san Allah, idan ya kira kafirai suka tafi suna yi wa Allah shirka, zuciyarsa kamar ta fashi, in ji Allah ta'ala. Ba fa in ji manzan ba, in ji Allah. Allah madaukakin sarki ya ce rabu da su ya Muhammad, zuciyarka tana neman ta tsage ta fashe, ƙyale su. Ai akwai lokacin da ruba ma ya wadda lazina kafaru law kanu muslimin, ka bar su, akwai ranar da za ta zo duk sai sun yi gurin da sun musulunta. Wa qalu law kunna nasma'u na'qil ma kunna fi ashabis sa'ir, suka ce da dai mu masu hankali ne, kai da a ce mu ba mutanen banza ba ne, da muna da hankali, da muna ganewa, da in an karanta muna tsaya mu saurara, mu rinka gagganewa, mu rinka aikatawa, da me ya kawo mu cikin wuta yanzu? Da ba mu kasance cikin 'yan sa'ira ba. To ba a yi tauhidi a duniya ba, ya za a je lahira ko ba a shiga wuta ba? Allah ka tsare mu da rashin tauhidi.
Saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yana jin ciwo, nan da nan ya kwaɓe ta, yace kar ki ƙara. Yace ya za a ki ce a cikin ku akwai annabi ya san gobe? Kuma bari in gaya mana ƴan uwa, dan Allah, ita wannan baiwar Allah da take faɗe da wa take? Ba tana nufin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba? Yanzu kenan da a ce wani abin kirki ne, da sai manzo ya ji daɗi an ce ya san gobe. Gobe fa kawai, yanzu za ki ga aiki gobe kawai. Amma wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam saboda ya san ba wanda ya san gobe sai Allah. Duk shirin da zaki yau, misali ki ce zaki makaranta, zaki kaza, ɗanki zaki kai shi asibiti, ai ma zan je gurin lakca gobe insha Allah, dai ba zan yi kunun tsamiya ba, kunun gyaɗa zan yi in Allah ya yarda. Gobe ba tuwo ba, mun gaji da tuwo, insha Allah gobe dai sakwara zai a gidan. Ki gama ki sai Allah ya yarda. Wala Allah alfijir ba zai keto kina da rai ba. Allahu ya tawaffal anfusa hina mauta wallati lam tamut fi manamiha fayumsiku allati qada alaiha almauta wa yursil al-ukhra ila ajalin musamma. Allah ya ce in aka kwanta bacci, wasu ya rubuta musu mutuwa, daga nan an yi tazarci. Kuma baccin ba sai na dare ba, har na ranan Allah ya ga dama kika kwanta bacci ba za ki tashi ba, saboda yana damƙe rayuka. To waɗanda Allah ya rubuta musu da sauran rayuwarsu, fayumsiku allati qada alaiha al-mauta wa yursil al-ukhra, ya riƙe waɗanda sun tafi kenan, waɗanda ajalinsu bai zo ba, sai ya saki rayukansu sai su dawo. Shi yasa idan mutum ya tashi me yake cewa? Alhamdulillahi allazi ahyana ba'da ma amatana wa ilaihi nushur. Kenan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallama ya riga ya san iya matsayin da Allah tabaraka wa ta'ala ya aje shi. Ai ma ya bashi matsayi tun da ya fifita shi akan sauran manzanni. Wa ma minna illa lahu maqamun ma'lum. Mala'ika ma kansa cewa ya kai mun fi mala'iku fa, wato kowa da matsayinsa, kowa da ajinsa, kowa da ajinsa. Nan gurin ban isa in daga daga nan gurin ba, domin mai la ya'suna Allah ma amara wa yaf'aluna ma yu'mar. Saboda haka take Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kwafi wadda ta tarke neman ta nausa akan tauhidi, sai yake ce mata ki koma cikin maganar da da can kike yi, kuna dan wasan ku, kuna murna cewa yau ranar sallah ce, ranar biki ce, ranar cin nama, ranar sa kaya mai kyau, ranar gaisa da yan uwa, ranar sada zumunci, ranar alheri, ranar da ba a rowa. Jama'a, ai duk wannan ranar sallah ce ko? Allah baya so ya ga wasu daga cikin mu a ranar sallah suna bakin ciki, suna damuwa. Shi yasa ma sai aka sa zakkar fidda kai, ma'ana ɗan abubuwan da aka yi na kurakurai a Ramadan, to a yi wata zakka da za a kai wa waɗanda ba su da halin da za su ci abinci gobe su yi farin ciki. To maza da Allah a yi ƙoƙari su ma a ciccire a kai musu tun a ranar wato ƙarshe ta Ramadan ɗin, su ma su wayi gari sun riga sun shirya abin da za su ci. Haka ake so. Saboda me? Saboda Allah yana so ya ga kowa yana cikin farin ciki. Allah bai yarda maraya ya kuka ba, Allah bai yarda talaka ya yi tagumi ba. Ke kuma hajiya, masha Allah, ranar nan wato tukunya har tana bari, tukunya tana zabak zabak, sai ka ce a naman barira a cikin tukunya. Amma kuma ga makwabta su babu bayani. To su ma a zuba musu su tsaya da kafa su dafa da kansu, da irin wato gudunmuwar abincin da kuka basu da kuɗin cefanen da kuka basu. Allah tabaraka wa ta'ala yana cika muku ladan ku da sababin wannan zakka, da sababin wannan sadaka, da sababin wannan alheri. Amma wane ne yake iya sanin haka ko ya gane? Sai wanda ya je aji, sai wanda ya yadda malami wato na addini ya tsaya a gaban sa ya karantar da shi, shine wanda zai yi a cikin jin daɗin rai, ba tare da damuwa ba, kuma ba tare da mita ba. Ba zai yi alheri ko sadaka ya zo yana mita a kansu ba. Allah tabaraka wa ta'ala yana cewa la tubdilu sadaqatukum bil manni wal adha. Kaku yadda ku cutar da kyaututtuka da sadakokin da kuka yi ta hanyar gori, ta hanyar cutarwa. To don haka yan uwa, mu dage, mu tsaya, mu yi wa kanmu ƙiyamin nahari, sannan kuma mu yi wa kanmu ƙiyamin laili. Shine cewa mu dawo aji mu rinka karatu. Duk yadda zaki ki samu karatun addini, yanzu Allah ya kawo mana sauƙi. Idan ma ba za ki fito ba, ke ko paralyze wata take da shi ko wani yake da shi, wallahi tallahi bai zama uzuri ba da ba zai karatun addini ba. Domin me? Domin yanzu akan gadonsa ma sai ya yi karatu. Abin da ake so kawai ka tsarkake niyya, ki tsarkake niyya, kuma ki kashe kuɗi akan karatun nan, baiwar Allah, babu asara. Idan sallah ce kike yin ta da, wato kina mata ɗiban karan mahaukaciya, baki san cewa ba yanda kaga dama ake yin ta ba. Baiwar Allah, ki zo ki koyi sanin ta tun daga kabbara haramanta har zuwa sallamarta. Dan Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam shi ma sai da aka zo aka koyar da shi sallah. Matsayinta ya sa Allah ya kira shi sama, duk shari'a ya kawo masa ƙasa, ya saukar masa da shi. Ayoyin nan a cikin Alkur'ani duka aka saukar da su a ƙasa nan. Amma al'amarin sallah Allah ya kira shi, ya tafiya da shi daga Baitul Maqdis, daga Makka zuwa Baitul Maqdis. Subhanallazi asra bi 'abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawla alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina innahu huwa samiul basir. Daga nan Allah ya ɗauke shi ya kai shi ina? Ya kai shi sama.
Har sai da Allah Maɗaukakin sarki ya kai shi wato saman saman bakwai, har sai da inda suka je Jibrilu ya tike. Jibrilu ya tike ya ce wa ma minna illa lahu maqamu ma'lum. Kai Allah ya yarda ka je ka je. Allah ya bashi sallolin nan. Ya zo ya dawo, Jibrilu ya biyo shi, ya zo ya koyar da shi salloli a farkon lokaci, ya sake dawowa ya koyar da shi a ƙarshen lokaci. Dan Allah wannan al'amarin na wasa ne? Allah Maɗaukakin sarki ya sanya cewa dukkanin wato abin da mutum zai yi wanda ya fi komai muhimmanci shine sallah. Ba abin da mutum zai yi a ce ya kafirta sai sallah. Idan ka bari to take a ce baka kai kafiri ne. Saboda me? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce al-ahd allazi bainana wa bainahum as-salah. Duk abin da mutum yayi na irin almubiqat masu hallakarwa za a ce mishi kabira. In dai ba shirka ba ne za a ce kabira, amma in ya bar sallah za a ce yayi ridda. In ya bar sallah yana mai musunta. Bayan Allah, in ya bar sallah yana mai musunta. Amma in ya bar sallah dan kasala, to za a samu malamai su masa wa'azi, su kira shi su yi masa, ban Allah, me yayi maka zafi akan barin sallah? Wa abudu rabbaka hatta ya'tiyaka al-yaqin. Kada Allah ya ce kai tabbata masa har mutuwa ta zo ta same ka. Rabbi ja'alni muqimas salati wa min dhurriyyati rabbana wa taqabbal du'a. Allah madaukakin sarki ya ce wazkur fil kitabi Isma'il innahu kana sadiqal wa'd wa kana rasulan nabiyya wa kana ya'muru ahlahu bis salati waz zakati wa kana 'inda rabbih mardiya. Har yanzu baka gane al'amarin sallah bayar Allah, har yanzu baki gane cewa al'amarin sallah ba wasa ba ne. Inna salata kanat alal mu'minina kitaban mawquta. Sallah ba a bar wasa bace bayan Allah. Manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya tsine makafirai akan sun shagaltar da shi ga barin wata sallah ranar da aka yi wani yaƙi mai tsanani. Yace mala'a quburuhum nar, mala'a ajwafuhum nar. Allah ka cika cikkunan su da wuta, Allah ka cika cikkunan su, ka cika kabarurrukan su da wuta. Shagaluna anis salat anis salatul wusta, saboda sun shagaltar da mu ga barin sallar la'asar. Allazi tafutuhu salatul asr ka annama wutura ahluhu wa maluhu. Duk wanda yake sakaci yana barin sallar la'asar, lokacin da mata wata ili suke shagalta da zuwa biki, wata ba za ta tashi zuwa biki ba, sai za ta fara shirye-shirye daga ƙarfe 3, tana ta kaza da kaza da kaza kafin ta haka ta haka ta haka, har bata ankara sallah ta yi ba. Ta tafi ta je gidan bikin ta dawo, duk bata yi sallar a gidanta ba kuma bata yi a can ba, kafin ta da kuma magarba ta yi. Waye baki wannan damar? Matsayin wannan sallar la'asar ita kadai a yinin da kika bari, a sa ita kadai kika tozarta kika bata, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ce kamar kin yi wabin dukiyarki da 'ya'yanki, kamar ki zo gida ki tarar gaba ɗaya komai ya ƙone, da gidan gonarki da gidanki da kayan da kika mallaka da kaddaro da waye. Dan Allah waye gane mana irin wannan musiba ta samu mutum? To shine matsayin ya bar sallah. Ana nuna min lokaci ya riga yayi, dole mu yi haƙuri in tsaya a nan gurin. Ina yi wa kaina wa'azi yan uwa da ku cewa kada mu rena karatu, da kaɗan yake taruwa. Mu ba da lokaci, mu yadda mu karatu, mu kashe kuɗi akan karatu, mu nemi yardar Allah tabaraka wa ta'ala a cikin karatu, kuma mu sani cewa ba mu makara ba. Duk abin da shedan ya gaya miki, ko kina kan gadon mutuwa, wallahi baki makara ba da karatu. Idan kika saurari karatun Alqur'ani kin samu lada. Wa iza quri'a alqur'anu fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Idan kuma ke kike karantawa, manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya ce duk karafi ɗaya ana baki lada 10. Kenan wanne ne asara? Saboda haka ko baki da lafiya zaki karatu, in ba zaki iya ba zaki saurara. Amma wacce bata rayu ta yi rayuwa irin ta karatu ba, tana kan gadon mutuwa, bata san saura awoyi ko saura kwanaki ta rasu ba, amma tana cewa da Allah a siyo min abin nan din Barmani Coge, ke memory dina ba fa Barmani Coge a ciki. Kin san tana cikin makaɗan jama'a da wannan. Kai ai ni bana kai ai ban san mi musu din Barmani Coge. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Al'amari ya kusa gare ki, kina da dan karo wa kanki. Allah kai mana tsari, Allah ka samu gane. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu.
Ina hukuncin azumin wacce ta yi mafarkin jima'i bayan ta yi sahur, bayan an yi sahur?
Azuminta yana nan. Abin da yake kanta sai ta yi, idan mani ya fitar mata sai ta yi wanka, an kuma mani bai fitar mata ba, ba za ta yi wanka ba. Dalilai biyu. Na farko shine cewa an ruwaito hadisi manzo sallallahu alaihi wasallam yana tashi da janaba, janaba ta saduwa da iyali ba ta mafarki ba, kuma yana azumi. Saboda haka kuma kenan mutum ya wayi gari da janaba bai shafi azuminsa ba, sai yi wanka ya sallarsa ta asuba. Sannan kuma hadisin Ummu Sulaim, ita kuma da ta zo ta ce ya Rasulullah, inna Allah la yastahi min alhaq, fa hal alal mar'ati min ghuslin idza hiya hatalamat?
Ya manzan Allah, Allah fa bai jin kunya bayyana gaskiya. Kenan ita ba wani shakiyanci ko rashin kunya ne ya kata ba, tambayar addini ce, kar ta mutu da jahilci ta shiga wuta. Sai ta ce ya manzan Allah, yanzu in mace ta yi mafarki na mu'amala mace da miji, za ta yi wanka? Sai manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce na'am izara atilma, na'am idan ruwan maniyi ta ga ruwan maniyi, ma'ana in maniyi ya fita mata kenan, idan a bacci ne in maniyi bai fita ba babu wanka. Kin ga ita mai wannan tambayar kenan azumin ta na nan dan ta yi mafarki, amma idan ruwan mani ya fitar mata za ta yi wanka, idan bai fitar mata ba shikenan as normal kawai sai ta ci gaba da harkarta. Wallahu a'lam.
Ta ce malama, mutum ne ya sake mata saki uku daban-daban, bayan watanni sai koma kwana a kunta. Da aka masa magana sai ya ce dama mu ya gaya wa da ƙannen shi, ita bata sani ba. To ya matsayin wannan auren?
To ai saki ba wai sai ka gaya wa matarka ne cewa sakin ya saku ba, tunda dai ya sake ta ta saku, ko ya gaya wa babarta ne ko ya gaya wa iyayensa ne ko ma waye da ya gaya wa, matuƙar dai ya sake ta ta saku. Saboda haka wannan sakin ba, wannan auren babu shi, tunda an yi saki ɗaya, an yi saki biyu, an yi saki uku. Kuma Allah madaukakin sarki ne ya faɗa cewa Allah madaukakin sarki yake cewa at-talaqu marratan fa imsakun bi ma'rufin aw tasrihun bi ihsan. Can gaba Allah madaukakin sarki ya ce fa in tallaqa fala tahillu lahu min ba'd hatta tankiha zawjan ghaira. Idan bayan saki biyu nan ya zo ya ƙara sakinta, to bata halatta gare shi ba har sai ta je ta auri wani namijin. To kuma mutum ya ce to wa kake jira ya maka abin nan, abin da Allah madaukakin sarki ya riga ya faɗe shi ƙarara, babu aure a tsakaninsu. Wallahu a'lam.
Assalamu alaikum. Ta ce menene matsayin mata da za su je hajji ko umra ko ƙasar waje, kullum sai su rinka ɗaurawa a status ɗinsu a gani?
To dai yana daga cikin abin da wato ake karantar da mu a tauhidi shine mutum ya kiyayi riya, ya kiyayi wato asum'a. Shi asum'a shine jiyarwa. Yanzu misali kawai sai in ɗauki wayan nan saboda na san duk ga ku kuna zazzaune. Hello? In ya okay, buhunan da na bayan nace a rarraba. Da Allah kar ku dame ni, ko ku bashi buhun masara da buhun shinkafa. A hada da makaroni. Kawai ba fa zancen ba ne ba, kawai na ga waɗansu suna zaune ne. To Allah ya sani. Matsalar wannan shine manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce Allah yana cewa ana agana shuraka, ni ne mafi wadatar waɗanda ake wa tarayya. Ma'ana Allah baya shiga kamfani. Ba za ki ji wai wani and sons, wa kuma Allah tabaraka ta'ala shi ma ya kasance irin haka a cikin sha'anin bayinsa ba. Shi kadai ya halice su, shi kadai yake juya al'amuransa, shi kadai ake bautawa da wula sharika la. To duk wanda ya juyar da wata ibada zuwa ga wani, Allah zai bar ma wancan. Shi kuma wancan din me zai maka? Mai rauni irin ka da ufa talib wal matlub. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to Allah madaukakin sarki yana cewa wanda duk ya aikata wani aiki, man amila amalan ashraka fihi ma iya ghairi taraktuhu wa shirkahu, na bar masa da abin da ya hada ni da shi. Wancan ba zai baka lada ba. Sannan akwai hadisi da ya nuna cewa waɗanda suke jiyarwa su ma a ranar alkiyama za a jiyar da su. Ba dai kin ɗaga waya kina ta faɗe ba, ko kuma kin ɗauko wani hoto an tara bayan Allah gashi nan kina ta rarraba musu, ko tuwo kika ba su ko me ko ma me kika ba su, ana ta nuni dan riya. Wai ba za a bai mutane bayan Allah sadaka kyauta a rufa musu asiri ba, sai a ɗauki hoton mutum. To baiwar Allah, yanzu me zaki ce game da wannan taimako da muka yi miki da ke da marayinki? Sai a haska ta. Dan Allah dubi yanzu ke yanke aka baiwa zaki so a haka ta sallah, kina so a baki a ɓoye irin sadakar da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa rajulun tasaddaqa, da mutumin da ya sadaka hatta la ta'lamu yaminuhum shimaluhu ma anfaqat bihi yaminu, hagunsa bata san abin da damansa ta yi ba saboda tsabar wato yin ɓoyewa. Ki yi irin sadakar wato Yazid wanda ya ɗauki sadaka ya je ya kai masallaci, bai fito yana nuna shi ya ce a raba ba, ya bayar kawai. Shi kansa wanda ya bayar ɗin bai san, bai ma gane cewa Yazid ne ya wato ya bayar da wannan ba, sai ɗansa ya zo zai karɓa ma'an, shikenan sai da ya karɓi sadakar, shi ma bai san babansa ne ka ba, da ya sani ba zai je ga sai zo ya ce baba ka a yau a masallaci an yi rabo, baba kaga dala dala aka raba ba naira ba. Sai ya ce kawo. Ya ce ai ba kai ne nufi ba. Ya ce baba ban gane ba. Ya ce ai ni ne na kai. Ya ce gaskiya baba ni dai ina so. Ya ce ba zan baka ba. Ya ce to mu je gurin manzon sallallahu alaihi wasallama. Aka je gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, ya ce laka ma akhasta wa laka ma nawaita. Kai uba, abin da kai nufi ya tabbata, tunda bai yi dan an ya karɓa ba. Kun ga innamal a'malu binniyat kenan.
Sannan kuma ya ce walaka ma akasa, kai kuma abin da ka karɓa ya zama naka. Saboda haka ƴan uwa, mi sadaka mu a ɓoye. Idan Allah yana nufin ɓoye ta, wallahi azimi ko a cikin kogon kuka kika yi, Allah zai ɗaga ta zai bayyana. Allah zai ɗaga ta zai bayyana. Kuma in Allah ya karɓa shi kenan kin gama dacewa. Amma duk wanda zaka nuna lokaci zai wuce. Shi dan adam ba ma kai masa riya ka nuna masa abu ba, shi kansa kai tai masa abu ba, yana iya butulcewa ta ran ya zo ya maka abin da zai wanke maka ƙwaƙwalwa. Ka riƙa mamaki, ki rinka cewa oh yanzu wance kaza kaza kaza. Amma in kin san kin mata dan Allah, me ya dame ki? Ko wani ya zo yana cewa ai ta ne miki kaza, ta ne miki kaza, ki ce ni ba ruwana, Allah tabaraka wa ta'ala ne ya ce in ba da. Wallazina hum fi amwalihim haqqun ma'lum lis-sa'ili wal mahrum. Da waɗanda a cikin dukiyoyinsu akwai haƙƙi ga wanda ya tambaya da wanda bai tambaya ba. Ni ba ruwana, na bata ina neman yarda ta Allah tabaraka wa ta'ala. Insha Allah waɗannan su ne waɗanda suke dacewa. Allah ka sa mu gane su umran mu, su hajjin mu bayin Allah, su menene, dan Allah mu rinka ɓoye su, mu yi dan neman yardar Allah tabaraka wa ta'ala.
Kuma yan uwa, akan wannan ɗaura abubuwa, musamman hotunan ku akan status ɗin nan, gaskiya muna ganin illolin shi yanzu. Ga issue n kidnapping ɗin nan, ga issue n mahassadan ma. Wallahi wata kawai hassada za ta yi, sai ta kirkiro miki wani abun da zai bata miki rai. Saboda haka mu dan daure wai dan abubuwan gaskiya kamar suna da dan matsala yanzu, musamman a lokacin mu na yanzu ɗin nan. Wannan kuma tace dan Allah ina so a min ƙarin bayani akan kiwon kare a cikin gidan musulmi, musamman cikin wannan wata mai albarka.
A'a, ajiye kare a cikin gida ko da ba watan Ramadan ba bai halatta ba. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallam sun yi alkawari da Jibril zai zo, lokacin yayi bai gan shi ba. Har manzo sallallahu alaihi ya fara cewa bai dace ba ga manzanni su saba alkawarin Allah. Yana mamaki Jibril bai taɓe mai haka ba. Saboda haka da ya kasa zama a gidan ya fito kawai sai ya gan shi a waje. Ya ce Jibril ya baka shigo ba? Ya ce ai mu taron manzanni na Allah, domin mala'ika ma ai manzo ne, dan aiki, masinja ne na Allah ta'ala. Ya ce to mu taron manzanni ba ma shiga gidan da kare yake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kare kuma? Ya ce ƙwarai, a gidanka akwai dan kuikuyo. Kun ji dan kuikuyo. Sai da aka fitar da shi sannan Jibrilu ya shiga. Saboda haka nan bayan Allah, kare ana ajiye shi a gona da gurin da zai zama dan tsaro, amma gidan da mutum yake kwana tare da iyalansa bai halatta ya kawo kare ba, yana janye shigowar mala'iku rama. Duk inda kuma mala'iku rama ba sa shigowa, to dandazon shedanu za su rinka shiga. Ko me ake ajewa a gidan nan bayan Allah, to za ku gani cewa bai isa ya wadatar ya kawo musu zaman lafiya ba. Saboda me? Saboda akwai shedanin da suke haddasa fitina. Ba za ki gane ba sai kin ɗakin ba Allah sau da kafa, sannan tukunna za ki ga wasu abubuwan duk sun kin samu warwararsu. Allah ka sa mu dace.
Wannan kuma ta ce ina hukuncin wanda yake karanta Alkur'ani idan ya zo wajen sujjada baya yin sujjadan?
Gaskiya ba a ce wani abu ga wanda in ya zo gurin sujjada ba yin sujjada ba, amma an fi son ka yi. Ba ma wai shi da yake karatu ba, hatta kai da kake jin karatun idan ya zo gurin to ana so sai ka faɗi ka yi sujjada kamar yadda shi ma ya faɗi ɗin ya yi sujjada ɗin. Wannan shi ne. Kuma in kana da tsarki, duk da akwai malaman da suka ce ko da baka da alwala, amma dai ya zama kana da alwala, sannan in an yi sujjada, in kana karatun Qur'anin nan, in ka zo gurin sujjada sai ka yi sujjada. Kuma shi ma wanda yake sauraron ka yana sauraron karatu, domin ka zauna ka saurari karatun Alqur'ani kadai lada ne. Ana karatun Alqur'ani a wani guri mai nisa, ka rinka kasa kunne. Kun gane Allah ya ce fastami'u, ka ji, wa ansitu. Ansitu yana nufin sai da ka kasa kunne, sai da ka ba da attention, ka riƙa nacewa kana son sai ka jiyo. To shi ma wato babban lada ne, domin Allah ya ce la'allakum turhamun. Waye a cikin mu baya san Allah ya mai rahama? To sauraron karatun Alkur'ani yana jawa Allah ya miki rahama. Saboda haka ki cire kasa ɗin Gwanja, ki cire na wani shedanin irin su wanjini, ki cire waɗannan abubuwan biyar Allah masu sa 'ya'yanki suna ta farfadiya, masu sa 'ya'yanki sun rasa mazajen aure, mazajen sun rasa matayen aure. Shedanu ne masu sa miki bakin ciki, kuma ke baki rasa komai na duniya ba. Shedanu ne. Ki gwada saka karatun Alkur'ani, shi kike ji, shi kike saurara, wallahi ki ga yadda za ku daidaita tsakaninku da ke da mahaliccinku. Ya baka nutsuwar zuciya. Ala bi zikrillah tadma'innul qulub. Ya koran maka shedanu, ya tsare maka dukkanin abubuwa da kai baka ma sani ba. Allah madaukakin sarki ya baka albarkacin Alkur'ani nan, ya buɗe kwakwalenki, ya buɗe kwakwalwar yara. Duk kwakwalwar da Qur'ani ya fara shiga, wani ilimi ne ba zai shiga cikin ta ya zauna ba. Allah ka sa mu dace.
Wannan kuma ta ce da Allah ina neman taimako a gun 'yan uwa musulmai game da auren ɗana. Yana da sana'arsa ta ɗinki, To amma iyayen yarinyar sun ce lalle bayan azumi suke so a yi auren. Ina gudun kar ya shiga wani hali sakamakon rashin kammala shirye-shiryen bayan azumi. Shi yasa nake neman taimako a gun 'yan uwa musulmai. Dan Allah, ga duk wanda Allah ya hore ma ya taimaka fi sabilillahi da duk abin da Allah ya hore. Kuma ta ba da account detail, so za mu ba ma shugabannin FMC. Ina ga daman ta zo ta nan, ta san insha Allah za a share mata hawayenta in Allah ya yarda. So za mu ba da takaddan duk wanda da Allah suke da ikon taimakawa, za mu ba malama wanda ta miƙo takaddun nan, so that sai a karɓi account number a taimaka mata insha Allah. Allah Tabaraka wa ta'ala ya samu dace. Wannan kuma ta ce addu'a take nema akan yaranta, Allah Ubangiji ya shirya min da su, amin. So Allah Tabaraka wa ta'ala ya shirya mata da yaranta. So in Allah ya so ya yarda, malama za ta zo ta rufe mana da karatun Alkur'ani mai girma insha Allah. Saboda za mu je FCE, ga wanda suke son zuwa, za mu je FCE, za a yi lecture kan economic empowerment.